Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wa zakur rabbaka iza nasit. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi magana ta ɗabi'a. Magana ta ɗabi'a akan auratayya wacce yau muke ta samun matsala. Kuma yana daga cikin abin da ya sa muke ta faman gaigaya wa mutane, musamman wannan shekaran za a yi auren da an daɗe ba a yi irin shi ba. Amma mafiya yawa cikin 100, to in an ci sa'a kashi uku za su zauna. Saboda haka za a samu kashe-kashen aure marar misali. To ganin irin waɗannan abubuwan suka sa muke ɗauko ɗabi'u na yadda za a yi a zauna lafiya. Shin da wance da wane ma auren in an yi zai yiwu, kamar yadda ake zuwa asibiti a je a yi genotype ko? To wannan ma haka yake. Ka ɗauka wancan sun sa zamani ne a ciki, amma wannan ya mafi wancan muhimmanci. Shi wancan jini ne ake tsoro kar ku samu sikila ko kaza. Wannan ko za ka je kai haɗin da za ka je ka rufe kanka, billahi lazi sai ka dinga sambatu a ɗaki kana nema ka zagi Allah. Saboda kawai baka fahimci Allah ba kuma ka je ka faɗa cikin ilimin da ba naka ba. ‘Yan uwa, mu je da jahiltar ilimi. Musamman Allah ya kawo mu zamani na mutane su dinga shiga abin da ba ruwansu ko ba su san shi ba, ko ba su san yadda ka'idar shi yake ba. To saboda haka yau mun ɗauko suna akan Ayuba, sai muka sa Zakiya. To kai Ayuba, da aka tara harufanka sai aka samu hawa'i ne kai. Kuma farkon sunanka nari, sunanka na biyu turabi, sunanka na uku turabi, sunanka na huɗu turabi. To dole ne za ka kasance mai haƙuri. Sannan kana da dogon tunani da sinkin da shawarwari babu mafita, da rashin kwanciyar hankali da saurin afkawa damuwa a kan rashin shawara. Ga tunani mai zurfi, ga wani lokaci mutum ya sa tunani ɗan kaɗan a kan shi. Ka je ka dunƙule kanka guri guda akan abin da ga mafitar shi kusa da kai. Ba taɗi ne ba a so ba, mara amfani ne ba a so. Ko kai tambaya a inda ba za a iya baka amsa ba. Amma shi karatu tambaya ma wani abu ne, saboda wani in bai tambaya bai ganewa. To saboda haka harafinka na farko kuma nari ne. A farkon abu in ka sa ranka a kan shi kana da gaggawa da sauri da tunanin duk ta harƙallar da za a yi a samu abin nan kawai a yi. Amma daga baya kana kan yawan shiga tunani mai zurfi. To saboda haka akan ɗabi'u wannan ɗan kaɗan daga cikin ɗabi'unka, sannan kuma in an ma laifi kakan haƙura. Dama a Alƙur'ani nassi ya gaya mana shi wannan abubuwa guda biyu hali ne na manzon Allah, ba kowa ke haƙurin jure su ba sai mumini. Shine wal kadhimina al-ghaiza wal afina anin nasi. Kaga daga ƙarshe ma Allah ya yabi manzon Allah, ya ce wallahu yuhibbul muhsinina. Saboda haka kyautatawa tana daga cikin abin da zai kai ka gidan aljanna. Domin duk aikinka in baka kyautatawa ba za ka zama mai adalci ba. Saboda haka kyautatawa, ƴan uwa mu kyautata ko mu zama masu yafiya a lokacin da ya kamata. Saboda haka Malam Ayuba yana da hawa'i in an bar shi a jimlance. Saboda haka sai muka ɗauko Zakiya. Zakiya ita kuma sai muka ga turabi ce, kuma turabin ma na shida. To saboda haka a nan Zakiya kuma za ta iya da Ayuba da Zakiya, Zakiya kuma za ta ɗan iya fin Ayuba haƙuri. Sannan ita kuma Zakiya za ta zama mai gaggawa, sannan kuma tana da sauri, amma kuma tana da fahimta. Sannan daga ƙarshen lamari kuma suna fawwala ma Allah lamarinsu. Sannan mutane ne masu tawaru'u, ko mutane ne masu ƙasƙantar da kai, ko mutane ne masu bin wanda ya fi su. Ko mutane ne masu biyayya mafiya yawa akan iyayensu mata. Sun wani lokaci sau da yawa, ba duka ba, illa qalilun minhum. Masu wannan sunan sukan fin kyautatawa iyayensu maza awo mata a bisa kan maza. Duka wannan yana cikin ɗabi'unsu, amma ba duka ba. Sannan kuma za ka same su ba su da kasala a gurin roƙon Allah da daddare, ko kuma gurin miƙa wuya akan abin da Allah yake so. Amma dai babban matsalan, saboda harufansu a hawa'i yayi rinjaya, suna yawan saka waswasi a ransu. Haka kawai suna zaune su keto ma zuciyarsu wani tunani da zai hana su zaman lafiya. Don uwa, ina mana faɗakarwa mu kiyayi tunani. Tunani ke sa gilli, shi ke sa ma har ka je kana hassada kan wani. Tunanin ka ya wuce da Allah da manzo da yaya za ka yi Allah ya rufa maka asiri, kuma wanne bala'i za ka jawo kanka. To.
To saboda haka da muka haɗa kan ɗabi'ar aure, mun ji irin ɗabi'u irin na Zakiya, Malam Ayuba ƙila ya ji. To saboda haka idan ka ji, sai ka kiyaye wannan ɗabi'u da ba ta so, wanda take so ka dinga ƙoƙari don ku zauna lafiya, musamman wannan addini ya yarda da su. Ke ma kin ji ɗabi'un Ayuba, idan kuma da wannan aka yi auren ana cikin samun matsalolin, to za a iya ɗaukan wannan harufa da muke ba da su ba abu. Ayoyi ne na Alƙur'ani, shine ya kama 872. Za ka jona akan waɗannan harufa a tara istighfari ne kawai ba wuya. Abin da yasa nake cewa kawai ba ina nuna gazawar istighfarin ba, a'a, gazawan masu yi. Gashi kana ganin kamar kawai ne, amma sai gagare ka. To saboda haka wannan ba'abu tana da kyau, kuma hanya muka bi muka fitar da ita, ba wai takatubu ba ne. Ma'ana takatubu kawai mutum ya samu wata saiwar itace ko kuma wasu ayoyi wanda shi ma bai san amfanin su ba. Ya zo ya ce wannan maganin kaza ne wannan, to shi ma bai sani ba. Saboda haka ba ina kushe sana'ar wani ba ne, amma mutum in zai ba da abu ya tabbatar gaskiya ya ba da haƙiƙaninta. Wannan shine gaskiyar labari. Saboda musamman kowa kowanne a irin tafiyar shi matsaloli sun shi shiga. Saboda haka mu dinga tsaya muna gyara aikinmu a bisa kan adalci da gaskiya da kyautatawa. Sauran abin da ya fi ƙarfinka ka bar mu Allah. Saboda haka in an haɗa su ga baki ɗaya kuma biyar ne, ka ji wani ikon Allah kuma. A nan kuma sun zama masu ɗabi'a iri ɗaya, nari ga hawa'i, gashi kuma a wurin haɗi kuma sun zama nari. To musamman dai Ayuba ya ɗan dinga haƙuri yana ɗan bin Zakiyan, kar ya ce zai doge sai dai ta bi shi. To lallai za a samu kuɗi, za a samu ‘'ya'ya, za a samu rufin asiri, za a samu dukkanin abin da ake so a cikin wannan, kuma za a samu fararen ‘'ya'ya. Kasan duniya ana alfahari da ‘'ya'ya. Shi yasa dama da Allah ya fara labari da ya ce almalu kawai ya ce wal banuna. Da ka samu kuɗi ya ga kai ya kamata a ce ina da ɗa. Ko in mace ta riƙa ta riƙa, an gama gayin, an gama breakfast, an gama duk wani abu da za a yi. An gama duk abin da aka san za a yi a duniya na shegantaka an gama. To kuma sai ka ga an dawo kuma yanzu aure ake so. Ana so ita ma ta ganta da ɗa kamar da kowace ta ije mai mata addu'a. To ita ma bari ta ije. To tunanin mai kyau ne. Saboda haka duk lokacin da aka yi abin da ba daidai ba aka tuna daidai a koma kai. Saboda haka wannan karatu namu za mu dakata a nan. Allah ya ba mu ikon ci gaba. Allah ya sa ana ganewa, kuma Allah ya sa mu samu ladan abun da muke yi. Allah ya ganar da mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.